Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa shugaba Buhari zai fara tallafawa matasa don rage raɗaɗin korona. Za kuma mu labarta muku cewa gwamnatin jihar Filato ta hana asibitoci karɓar kuɗin jinyar masu cutar HIV. Za kuma mu labarta muku cewa bayan shekaru 20 da ta ɓace, tashar Unity Radio da TV ta yi sanadiyar sake saduwar wata baiwar Allah mai suna Jamila da ahalinta. A labarin ƙetare kuwa, za mu labarta muku cewa Saudiya ta ce duk wanda bai yi allurar rigakafin corona ba ba zai yi aikin hajjin 2021 ba. Sai kuma a fagen wasanni, inda za mu labarta muku cewa Arteta ya ce za su iya lashe kakar wasa ta bana. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi ta Najeriya ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin fitar da maƙudan kuɗi domin soma biyan 'yan Najeriya 774,000 da suka yi rijistar shirin nan na SPW na tallafin corona. Ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo shine ya sanar da hakan a shafinsa na Twitter, inda ya ce nan ba da daɗewa ba waɗanda suka yi rijistar shirin za su fara jin ƙararrawa a asusunsu na banki mai nuna alamun tallafin ya shigo. Kuma a cewarsa za a yi amfani da lambar BVN ta banki domin kaucewa masu karɓar kuɗin sau biyu, musamman ma waɗanda suka yi rijista da sunaye biyu. Sai dai ministan bai faɗi lokacin da gwamnati za ta fara biyan waɗannan kuɗaɗe ba. A watan Janairu ne dai gwamnatin shugaba Buhari ta ƙaddamar da shirin nan na tallafawa matasa guda 750,000 da ke zaman kashe wando, yayin da rashin ayyukan yi tsakanin matasa ya yi ƙamari, talauci kuwa ya yi katutu a cikin jama'a. To idan muka dawo nan gida jihar Filato kuwa, gwamnan jihar Filato Simon Lalong ya hana karɓar kuɗin gwaji da jinyar cutar nan mai karya garkuwar jiki wato HIV a turance a dukkanin asibitocin gwamnatin jihar. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Farfesa Sonni Tyoden a wajen wani taron ƙaddamar da babban shirin bibiya da yi wa masu cutar ta HIV jinya a jihar, ya ce gwamnatin jihar za ta tattauna da asibitoci masu zaman kansu da ke jihar domin cire irin kuɗaɗen gwaji da jinyar cutar a asibitocinsu. Lalong ya ƙara da cewa a ƙoƙarinsa na cimma manufar Majalisar Ɗinkin Duniya na yaƙar cutar, gwamnatin jihar ta yi alkawarin samar da kayan gwajin cutar ta HIV 55,000 domin karawa ko kuma ƙarawa kan waɗanda abokan hulɗar kiwon lafiya na jihar suka samar.
For HIV services in all public hospitals and health facilities.
Jakadiyar ƙasar Amurka a Najeriya Mary Leonard a nata ɓangaren ta ce ƙaddamar da shirin na ART zai taimaka ƙwarai da gaske wajen gane mutanen da ke rayuwa da cutar ta HIV, ɗora sabbin kamuwa da ita kan magani da kuma ci gaba da kula da masu karɓar maganin. Ta kuma yi godiya ga gwamnan bisa irin goyon baya da ya bayar a kan shirin, tana mai kira wajen daƙile dukkanin wasu matsaloli da masu fama da lalurar ke fuskanta, waɗanda suka haɗa da kawo ƙarshen biyan kuɗin jinya, nuna ƙyama, kyara da sauransu da ake yi wa masu ɗauke da cutar ta HIV.
Because this will not only help Plateau State maintain the state's high ART coverage.
A nasu ɓangaren, yayin da suke jawabansu mabambanta, kwamishinan kiwon lafiya na jihar Plateau Dr. Ninkon Larndam da daraktan Epin Public Health Initiative Dr. Prosper Okonko, cikin mabambanta jawabansu sun ce wannan shiri ya zo ne sakamakon binciken Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ya yi nuni da cewa cutar na kama mutum ɗaya a cikin mutane 75, sannan shirin zai bunƙasa damar yin gwajin cutar ga mutane 6,902 da ke rayuwa da ita Da kuma ci gaba da kula da mutane 47,100 masu karɓar maganin cutar zuwa watan Satumbar shekarar nan ta 2021 da muke ciki a faɗin jihar Filato. Wakilin tashar Unity Radio da TV na fannin kiwon lafiya, Jamilu Abdullahi Mazadu, ya labarta mana cewa ƙungiyar Epin Public Health Initiative haɗin gwiwa da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasar Amurka ta hanyar ma'aikatar lafiya ta jihar Filato ne dai za su gabatar da shirin a jihar, kuma a yanzu mazauna jihar za su iya yin gwajin cutar a garuruwansu. Taron ƙaddamarwar ya samu halartar manyan ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyin fararen hula, waɗanda duk suka nuna ƙwarin gwiwar cewa za a iya cimma manufar shirin yadda ya kamata. Bayan kwashe shekaru 20 rabanta da ta ga iyayenta ko wani nata, wata baiwar Allah mai suna Jamila Sika, 'yar kimanin shekaru 38, ta sadu da ahalinta a nan birnin Jos, jihar Filato. Jamila dai matashiya ce da ke fama da matsalar taɓin hankali, wadda ta bar gida tun a shekarar 2001, wadda kuma a shekarar da ta gabata ne wata baiwar Allah mai suna Mrs. Tommy Kodri ta tsince ta a jihar Lagos. Yayin da take bayyana yadda zamantakewarsu da Jamila ta kasance tun daga lokacin da suka tsince ta har zuwa lokacin da suka miƙa ta wajen iyayenta. Dorothy Loki, wata jarumar mata da ta sadaukar da ƙarfi da lokacinta wajen jinya da kuma dawo da Jamila gida, ta ce uwar ɗakinta ita ce ta tsinci Jamila a cikin wani yanayi na taɓin hankali a ƙarƙashin wata gada a jihar Legas, inda daga nan kawai suka yi asibiti da ita domin yi mata jinya.
Mun samu Jamila a jihar Lagos a under power line na bus stop na Aliganza. A wurin mun doke ta.
Madam Dorothy, wacce 'yar asalin jihar Kaduna ce kuma take aikin sa kai na ba da agaji ga marasa galihu a jihar Legas, ta ce la'akari da cewa ita da Jamila sun fito daga yankin arewacin ƙasar nan ne ya ƙara mata ƙarfin gwiwar tsayuwa irin ta mai daka wajen ganin ta samu lafiya, duk da cewa addininsu ba ɗaya ba. Su kuwa 'yan uwan Jamila, Malama Zainab Salihu Jamila da kuma Malama Hansatu da ke matsayin uwa ga Jamila, sun bayyana matuƙar godiyarsu ga Allah da ya dawo musu da 'yarsu gida da kuma sauran jama'ar da suka tallafa wajen dawowar Jamila gida.
Wai ko daga Togo ne, bakaken fata, wai sun ganta shine suka ɗauke ta, sun ga alaman za ta warke shine suka ɗauke ta, wai suka tafi da ita. To shikenan, daga wannan lokacin kuma ba mu sake jin labarin ta ba kuma.
Waɗanda suka taimaka muka ci nasarar wannan abu, Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alheri. Kuma wacce ta kawo ta daga garin Legas, Ubangiji Allah, yadda ka kawo ta lafiya, ka mai da ita gida lafiya. Jamila, muna miki fatan alheri. Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya. Iyayenta kuma, Ubangiji Allah ya baku ikon riƙe ta.
Wakilin tashar Unity Radio da TV Haruna Umar ya rawaito mana cewa yayin da Jamila ta haɗu da iyayenta bayan ta shafe tsawon shekaru 20 ba tare da ta gansu ba, ta nuna matuƙar jin daɗinta, inda shi kuwa ɗan adaidaita sahu da ya yi ta jigilar yawo da su a birnin Jos tun zuwansu daga Lagos ya buƙaci ɗaukacin al'umma da su kasance masu taimakon mabukata ba tare da nuna wariya ba, la'akari da cewa Dorothy da Jamila ba addininsu ɗaya ba, amma hakan bai hana ta ta taimaka mata ba. Dama dai daga cikin ayyukan tashar Unity Radio da talabijin ga al'umma akwai ƙoƙarin cigiyar waɗanda suka ɓace tare da sada su da iyalansu, baya ga batun sasanci da sulhu a tsakanin al'umma. To a labarin ƙetare kuwa, ma'aikatar lafiya ta Saudiya ta sharɗantawa dukkan alhazai daga ƙasashen waje su yi allurar rigakafin cutar corona sau biyu kafin gudanar da aikin hajjin shekara ta 2021. Jaridar Saudi Gazette ta rawaito ma'aikatar tana cewa wajibi ne a yi wa mahajjaci allurar ta biyu wadda hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta amince da ita mako ɗaya kafin ya isa Saudiya. Haka zalika alhazai za su je da takardar gwajin cutar wadda ke nuna cewa ba sa ɗauke da ita, wadda kuma aka yi wa wato mutum kwana 3 kafin isassa ƙasar. Hakanan alhazai za su killace kansu na tsawon kwanaki 3, sannan kuma alhazan za su fito ne kawai bayan gwaji ya tabbatar ba sa ɗauke da cutar. Sauran sharruɗan sun haɗa da rataya alama a wuya da kuma bayar da tazara aƙalla ta mita 1.5 tsakanin alhazai.
Sannan kuma rukunin mutane 100-100 ne za su riƙa gudanar da ayyukan ibada a lokaci guda. Ga mazauna ƙasar Saudiyan kuwa, ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce tana sa ran yi wa kashi 60 cikin 100 na mazauna biranen Makka da Madina rigakafin koronar kafin 1 ga watan Zulhijja, wato watan aikin hajji, a cewar rahoton Okaz. Daga cikin ƙa'idojin da aka shimfiɗa musu, wajibi ne duk mai aikin hajji sai ya yi rigakafin wadda ƙasar ta amince da ita sau biyu. Su ma alhazai mazauna Saudiyan dole ne a yi musu allurar sau biyu kafin 1 ga watan Zulhijja. Annobar corona dai ta sa Saudiya ta hana alhazai daga ƙasashen waje shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajji na shekarar 2020, inda mutane 1,000 ne kacal suka gudanar da ibadar. To daga nan kuma sai labarin wasanni, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyarsa za ta iya lashe gasa a wannan kakar, duk da cewa an yi musu nisa a rige-rigen lashe gasar Premier ƙasar Ingila. Arsenal dai ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar Europa League ta bana, duk da rashin nasara ta ci 1-0 a hannun Olympiacos a Emirates, kuma Arsenal ɗin ta kai matakin quarter finals a gasar zakarun Turai bayan da ta ci 3-1 a wasan farko, wato jimilla ta ci ƙwallaye 3-2 kenan a gida da waje. Ƙungiyoyi biyun sun kammala mintuna 45 ɗin farko ba tare da ci ba a ranar Alhamis, bayan da suka yi hutu suka koma karawa zagaye na biyu. Yusuf El Arabi ya ci wa Olympiacos ƙwallo ɗaya tilo da ta bata nasara. Arsenal dai ta barar da damarmakin cin ƙwallaye a wasan da ta sa kyaftin ɗinta Pierre-Emerick Aubameyang, wadda ta ajiye a karawa da ta doke Tottenham da ci 2-1 a gasar Premier League a ranar Lahadin da ta gabata. A ranar Juma'a ne dai aka raba jadawalin wasannin quarter finals na gasar ta zakarun Turai ta Europa ta kakar bana, kuma Arsenal tana mataki na 10 a teburin Premier League da maki 41 bayan buga wasanni 28 a gasar. Sannan ƙungiyar na buƙatar lashe Europa Cup na bana idan har tana son zuwa gasar baɗi cikin ruwan sanyi. To wannan labari na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.